An bayyana sare itatuwa a matsayin babban abin da ke haifar da matsaloli da dama a cikin al'umma. Daga cikinsu kuwa akwai iskar ruwan sama wanda kan ɗauke kwanukan gidaje da ma zub da gine-gine da rashin samun walwala a cikin jama'a. Wannan kiran na zuwa ne daga wani bawan Allah mai suna Abdulkadir Abdulhamid Ɗan Daura da ke ƙaramar hukumar Kauru a jihar Kaduna, bayan da iskar ruwan sama ya yaye ɗaukacin kwanon gidansa tare da lalata abubuwa da dama, ciki har da wasu gidaje fiye da 30 a unguwar. Ya ce suna zaune cikin gida kawai suka fara fuskantar wannan ibtila'i, wanda a cewarsa ya jefa shi cikin halin ni'yasu wanda an tafka babban asara.
A ba abin da zan ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi al'amari na Ubangiji dama jarabta ne. Yana jarabtan bawansa don ya ga ƙarfin imaninsa. Ina da imani da Allah cewa Allah ya san dalilin da ya aiko min da wannan jarabi, kuma Allah shi ne zai kawo min dalilin da zan gyara shi da yardan Allah. Iskar ruwa ya taso, iskar ruwan da ya taso haka ya zo ya shiga cikin ainihin gidana, ya bombin ɗin gidan gaba ɗaya, kuma ba a mayi ruwan ba. Abin yana faruwa kawai shikenan hadarin ma ya watse. Ina mai tabbatar maka in ka zo jiya ka ga irin al'amuran da yake cikin gidan nan, to kai da kanka ƙila ma hawaye ya zuba a cikin idonka.
Ya ce ya zama wajibi al'umma su daina sare itatuwa saboda hakan babban illa ne, tare da yin kira ga gwamnati da ta yi wa Allah ta kawo musu ɗauki don sauƙaƙe musu wannan hali da suka tsinci kansu a ciki.
Kiran da zan yi ga mahukunta shine a taimaka mana da wannan ibtila'i da ya faru da mu, don kowa ya san irin halin da ake ciki na tsadar rayuwa. Sannan kuma ƙarin kiran da zan yi shine ga mahukunta, ainihin masu kula da gandun daji, a sa doka mai tsanani akan masu sare itace. Don duk wannan iskan da yake zuwa yana ma mutane ɓanna ya faru ne sanadiyan sare itace da ake a dajika kuma ba a kafa wasu. To muna kira ga mahukunta na jihar Kaduna, musamman jihar Katsina, ba ka sare itace sai ka zo da wanda zaka dasa. To saɓanin nan jihar Kaduna yawanci ana dasa itace, ana sare itace ne ba tare da an dasa wata ba.
Ita ma ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa ta ce babu yadda suka iya da ikon Allah, domin kuwa sai dai su ce Allah ya maida musu da alkhairi.
Allah da ya saukar mana da wannan al'amari, Allah ya kawo mana mafita a kai. Allah kuma ya ba da yadda za a yi. Allah kuma ya ba masu ƙarfi akan wannan al'amari su taimaka mana, domin ƙarfi ya yi ƙasa ga kuma abin ya faru.
Babu shakka al'ummar Ɗan Daura da sauran al'ummomi makwabta sun fuskanci wani irin yanayi sakamakon wannan iftila'i, a don haka ne ma suka buƙaci tallafi na gwamnati da ta kawo musu ɗauki, yayin da wasu ma ba su da yadda za su zauna da iyalansu. To ani ci gaba kuma, tsohon ɗan majalisar dokoki na tarayya a mazaɓar Kauru, Bashir Yusuf Shado, da sauran wasu al'umma sun ziyarci wasu daga cikin gidaje da abin ya shafa domin yin musu jaje kan abin da ya faru. Tsohon ɗan majalisar ya kuma sha alwashin tallafa musu a ta wannan ɓangare. Ƙarshen rahoton kenan.